Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga nan Hausa Trust.
Na'am.
Zan so in san da wa nake tare.
Eh to, kana tare da Ali Jibril na Manjo. Ainihin sunana kenan, wanda aka fi sani da Namenj.
Namenj.
Na'am.
Ke a yau mai ban kwana, sai wata rana, rabuwa ba mutuwa ba. Yar uwa, rabar raina, ban san mu yau rabuwa.
To, akwai wasu waƙoƙi kwanakin nan waɗanda suka shahara a duniya, musamman a shafin Instagram.
Na'am.
Waɗanda tsofaffin waƙoƙi ne na manyan mawaƙan Hausa wanda kai remix ɗinsu.
Na'am.
Kuma na ga akwai jarumai da yawa waɗanda suka yaba maka akan wannan waƙoƙi.
Na'am.
Musamman akwai wata waƙa ta Ƙugiya.
Na'am.
Wacce ka ce ka sadaukar da ita ga marigayi Ahmad S. Nuhu.
Na'am.
It's your boy Namenj. Na faɗa a rijiya, ke na riƙe a zuciya, sanki a rai yake waya, ya bi jini da jijiya, ya shiga zuciya. Na yarda na amince, na baki sirrika na, ni ke nake ta hange, ki zamo uwar gidana. Ni raki nake ta yi, tsananin sanki ne na yi, na rasa yadda za na yi, ya ki taho ki ban tufar sanki na rataya. Na yarda na amince, na baki sirrika na, ni ke nake ta hange, ki zamo uwar gidana. Na faɗa a rijiyar ƙaunar sahiba, yau zabari ki zo ki tsamo ni da kugiya. Na faɗa a rijiyar ƙaunar sahiba, yau zabari ki zo ki samo ni da kugiya. Na faɗa a rijiyar ƙaunar sahiba, yau zabari ki zo ki tsamo ni da kugiya.
Shin wanne farin ciki kai lokacin da ka ga manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Hadiza Gabon da Falalu Ɗorayi sun yaba maka akan wannan waƙa?
Wallahi ba zan iya, I can't explain the irin farin cikin nan, ba zan iya kwatanta shi ba. Ba zan iya, farin cikin ya gaskiya abin ya matuƙar bani ma ƙarfin gwiwa in ƙara yin wani remix ɗin. Shi sa duk wani remix ɗin da zan fito da shi, ina son ya zamanto na yi shi ne kamar ba zan ƙara yin, zan concentrate sosai ne. Zan bada like zan concentrate like 100% kamar ba zan yi wani waƙan ba gobe. Haka nake gaskiya. Gaskiya ina zan mika godiya ta ga Ali Nuhu, Falalu A. Ɗorayi, Hadiza Gabon, Baballe Hayatu, Hassan Giggs, Zirions, Funky Malam, CMC, Juddum, suna da yawa ne. Asu Baba, Ali Artwork, S-Boy, da dai sauransu dai.
Haka ne. To.
Da Allah wanda ban kira sunan shi ba, da Allah ya yaƙuri. Ka san mutane.
Gaskiya ne.
Randa na fara ganin ki Fatima, ran Asabar ne, kin ci kwalliya da yammaci, sannan ga damuna ta busa sanyi tamkar da safiya. Wata 5:30 nake nufi, Hotoro ta yi shuru ba hayaniya, wayo Fati ba hayaniya. Ga ni'imar Allah a ko'ina, ciyawa ta yi kore gaba ɗaya, sai ga baiwa nan daga Allah. Fati, kin danno karo ɗaya. Fati, yar asalin Mai Balwa. Fati, yar Adamawa jinin Yola. Fati, yau Salisu yana jin ke. Fati, zo taho garin Kano. Fati, zo taho garin Kano. Cikin shekara ni da Fatima soyayyar mu ta zaga ko'ina. Hatta ma Abba ga Fatima ya san muna san juna da gaskiya. Yayi alkawar zai je Adamawa dan ya sanar da Ummi ga Fatima. Sai ga mutuwa ta yi gaggawa ta ɗauki Abba ga Fatima. Fati, yar asalin Mai Balwa.
Adamawa jinin Yola Fati, yau Salisu yana jin ki Fati, zo taho garin Kano Fati, zo taho garin Kano.
So akwai kwanakin baya ma, kusan wata ɗaya kenan ko satuttuka da suka wuce, na ga Adam A Zango shi ma ya sanya wata waƙa ka a cikin account ɗinsa na Instagram. Shi ma ya yabe ka akan wata waƙa da kai. Ka ga wannan yabon da ya ma?
Na ga wannan yabon da ya mun gaskiya. Kuma na ji daɗi, ban taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. Kuma ni masoyin shi ne sosai sosai, ina son waƙoƙin shi sosai sosai. Kawai na ga na tashi da safe, kawai na ga ake ce mishi ne, na ga post ɗin shi. Har yana cewa ni ban san ka ba, amma abin da kai gaskiya ya burge ni. Ni kuma nake nuna mishi cewa gaskiya ni oga, ni na san ka, ni kuma fans ɗin ka ne.
Haka ne.
Na gode sosai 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 sosai.
Haka ne.
Wallahi.
So tun da ka fara wannan harka ta waƙa, ka san akwai duk abin da kake yin sa akwai wahala, akwai jin daɗi. So shin wace iriyar wahala ka sha kafin ka kai ga wannan mataki?
Gaskiya dan ni yanzu ina ganin na fara waƙa wajen 6 to 7 years haka. Na fara waƙa, to ina yi, kuma ka san yanzu waƙa dole sai ka, indai kana son ka yi abu ma a rayuwa, dole sai ka dage.
Haka ne.
Wani sa'in zan zauna ma in ce, wani sa'in in na yi waƙa, na yi waƙa, na yi waƙa, na ga ba wanda ma zai ji ma, ba masu wanda ma za su ma kaɗan ne, bai wuce abokanai na da irin small fans ɗin ba, duk da cewa ina da followers a Instagram. In na post ma ba kowa ba ne yake ma gani ba, ba kowa ke ma like ba. Kawai wani sa'in sai in zauna ce, anya kuma wannan hanyar da na bi kuwa hanya ta ce kuwa, hanyar da na bi kuwa hanya ta ce kawai.
Haka ne.
Sai na zo na ce ba zan zo in ɗauki a waƙoƙin irin Yarbawa da yan irin Inyamurai wanda su da bidiyo da wasu haka, in dinga mai da shi zuwa Hausa. Haka sai nake yin Hausa version. Shi ma na yi wannan Hausa version wurin shekara ɗaya, ba sa promoting din, ba sa promoting din, ba sa liking din shi. Kawai sai dai kawai dai yan Hausawa yan uwana ne dai kawai da fans na dai kawai ga suna da appreciating din shi.
Haka ne.
To shi kenan. To one fateful day kawai na haɗu da wani guy, ina da wani guy CMC shi ma. Yana ce mun ya kamata ka dinga amfani, ka yi ka dinga remix din old songs na Hausa. To tun da yake gaya min wannan abu, ni kuma ina ganin kamar haba, ya zan yi old song, wayar waƙa Hausa ce, ya za a ƙara maimaita ta? No make sense. Bai make sense ba. Kawai na ce zai sai na ci gaba da yin dawo da fim na waƙoƙin abin nan su da bidiyo, na dawo da shi zuwa Hausa, na ci gaba da dai shi dai haka. Wa'ansu ma suna da, dan ma akwai lokacin da Rude Boy na Pisco ya yi reposting din waƙa, wa'ansu suna repost, wa'ansu suna like. Haka duk suna yi. Kawai na samu wani ya min magana ta message ta Instagram, wani Official Kannywood. Ni ma har yanzu na ce ina son na san shi, ya ce ba dole sai na san shi ba har yanzu.
Ƙwarai, to ai ka san harka ce ta ba ɓoye kai.
Wallahi ya ce ba ma na san shi ba, ce shi ya fara min magana, ce waƙoƙin Hausa ya kamata ka dinga canja, inda za ka dinga yi na Yarbawa wannan kana canja shi zuwa Hausa, wallahi sai ka daɗe ma ba wanda zai san ka. Sai na ce mishi to ni ban ma san waƙoƙi, ka san ni a nan kudu nake, kuma yawanci ni Bahaushen kudu ne. To yawanci kuma mu ni ina yawan jin waƙoƙin Hausawa, amma na fi jin irin na nan ɗin ne, ka gane ai.
Na nan ɗin. Eh, ƙwarai.
Sai nake tambaye shi to wata waƙa ne to ya kamata a ce an yi remix ɗinta, an yi cover ɗinta, an yi tahamisin ta. Kai sai turo min da wani link na YouTube. Duk waƙoƙin fim ɗin Karki Manta da Ni duka ne a cikin wannan link ɗin. To ina clicking, waƙa da na fara ji shine wannan Karki Manta da Ni. Karki Manta da Ni. Ina ji kawai ni ban ma ji sauran ba, kawai na ce kai wannan kawai na ga kawai ta zauna mu a kai kawai kwata. Kawai kenan, kawai na zauna dai na kwana ɗaya, kwana biyu dai, kawai na ga kawai ina yi ni da kaina dai, kawai na iya ma duka lyrics ɗin waƙan ma kawai. Kawai na je studio na je na yi. Ina zuwa studio na je na yi, kawai sai na release ɗinta. Ina release ɗinta na ji bam, a'a, wannan ya yi post wannan, na ce okay, sai to abin da ya kamata a ce in dinga yi kenan ma tuntuni ma. To akwai wanda ya taɓa gaya min cewa in yi wannan abu, CMC ake ce mishi. Ban yi ba, sai wannan ne da yake gaya mun. Kuma ni saboda shi wannan na kamar shi kamar a Kano.
A Kannywood yake, eh.
Yawwa, shi a Kano yake. To haka kamar ya gaya min wani sirri ne, ko ka fahimce ni?
Ƙwarai kuwa.
Sai na ce to bari in amfani da shi. Ina amfani da shi kenan, ga abin ya zama a ya bi gari, ce to shi kenan, sai mun magana ce to ga abin da zaka dinga yi. To luckily shi din gangan gangan shi din da kanshi ma kawai yana ga sai shi wani sa'in yana ma turo min kuɗi ma Yi waƙa. Dan mu a nan gurin muna waƙa da tsada ne.
Da tsada gun.
Dan ya ce mun shi yana son a dinga yi duk sati ana dropping. Dan ya ce mishi, "Oga, duk sati ai abun wannan maganar kuɗi ne fa sosai." Kawai sai turo mun da kuɗi, aka ya turo mun da kuɗin guda uku. Ban san shi ba, na yi na har yanzu na san shi, wallahi ya ce min ba wani abu, kan na samu damuwa.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu kuma abun mamaki shine in za a yi waƙa, duk waƙar da zan yi haka, sai ya yi wa wanda yake da waƙar magana. Sai in duba shi wannan shi din ya yake, sai ya musu magana, kuma sai su ce mishi, "To shikenan, ba matsala."
Ba matsala.
Kawai kai amfani ka yi abu, su ce mishi permission granted. Kowa ya sai turo min da hoton ga yadda suka yi da mai waƙa. Ni kuma ina son na san shi, ce to wannan yana da babba ne shi a cikin su yan fim din Hausa ne, kuma irin behind the scenes ga ɗin nan ne.
So ai So ai ka san harka ce ta media wanda akwai wanda zai iya nufarka da wani sharri.
Wani har yanzu ya ki bari na san shi.
So sai yasa ake ɓoye kai.
Wallahi Allah ha ko bai har yanzu bai bari ma na san shi ba.
To
Ko na zama ma ya mun magana ma, ya ce wai ko ana son a yi waƙa, ya sunan shi ma wannan, mata ku ɗau turare, something like
Waƙar Sarkin Waƙa kenan.
Waƙar sarki, shi ma an mushi magana, ya bada permission. To da yawa da yawa akwai waƙoƙin ma da yawa yanzu a ajiye ma ya ma za a yi.
Za a yi su.
Suna nan da yawa ma, kowanne ya bada permission a yi. Insha Allah with time duk za a yi su insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin.
A shekara 6n nan da kai kana wannan harka, shin wanne jin daɗi wanda misali ka sha wahala, so ka san akwai samu dama a cikin abu, akwai rashi.
Na'am. Na'am.
Shin wanne abu ka taɓa samu a cikin wannan harka ta waƙa wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Gaskiya ni ina da wani abu guda ɗaya. Dan in na je show, yanda mutane suke ɗauka na da daraja, in na fito ina waƙa ana nuna min gudun, ana bani gudunmawa 100%. Ka sa abin da ni nake na fi so?
A'a.
Wani sa'in aka mun liƙi ko ₦200 na samu, ina jin daɗi a ce aikin da nake tun da da nake yi, na samu kuɗi a cikin aiki, ko 200 na samu, in aka liƙa min 200, ina riƙe wannan 200 da daraja.
Haka ne.
Saboda akwai irin farin cikin da zai zo maka na cewa yauwa, abin da kake son ka yi a rayuwa, ka samu wani abu a cikin shi.
Gaskiya ne.
Kaga sai ka gode wa Allah, ko kuma Allah ma ya ce ma idan ka gode mun sosai zan ƙara maka. La in shakartum la azidannakum, something like that.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ina da wannan, ina wannan farin cikin kenan.
Haka ne.
Kuma ina kuma irin nasarar da samu, na haɗu da manya-manyan mutane wanda ni on my own ma ni ba zan iya cewa zan haɗu da su ba gaskiya.
Haka ne, haka ne.
Wannan harkar waƙar ce ta sa na haɗu da su. Kuma gaskiya ina gode musu sosai.
To so bayan wannan waƙa akwai wata sana'a da kake yi ne?
Ina sana'a, ina canji.
Ok. Yawwa. So maganar kuma aure fa?
A ban da aure.
Baka da aure.
Eh.
So ka san irin wannan harka ta me zan ce, kamar harka wacce ake sanin mutum.
Na'am.
Kaga akwai 'yan mata da yawa waɗanda na ga sun yi reposting ɗin waƙarka a Instagram.
Na'am.
Wasu sun bi ta sosai, sun ɗora a shafinsu na Instagram. So ka san irin wannan harka za ka ga akwai 'yan mata wanda za ka ga sun zo sun maƙale wa mutum.
Na'am.
Suna takura masa, suna damunsa, wannan tana son ka, wannan tana son ka.
Na'am.
Shin ka gamu da irin wannan matsala ne?
Eh to, ka san mawaki shi daman shi is popular is kamar Allah dai, irin baiwa ce dai Allah dai yake bashi.
Ƙwarai kuwa.
To irin wannan matan da yawa suna nan da yawa, amma menene, ba dai ka mata su ne, ka san a komai a duniya nan mata su ne, idan mata suka riƙe ka, irin kana wani ko sana'a kake, idan mata aka ce customer sun ka mata ne zalla, zaka samu arziki, zaka samu ci gaba, ko ka fahimce ni? Duk wanda ta kawo min wannan abu, zan nuna mata cewa to shikenan, ba matsala, na gode, na gode, na gode.
Gaskiya ne.
Ba za ka kyare su ba, za ka ce musu wani abu ba.
Haka ne.
A soyayya ce ta sa. In ba sa son ka, ba za su zo su abin nan ɗinka ba, ko ka gane? Kai idan kana nuna musu, kana dan janye kanka, kana nuna musu kai ba ka yi, ba za ma su yi repost ɗin waƙoƙin ka ba, ba za ma su so ka ba, ba za ma su yi abin da kake so ba, za su ce kana da girman kai. Dan da yawa ma, da yawa ma yawanci inbox ina, in na tashi wallahi ina tarar da message za su iya kaiwa 70 ta Instagram. Ko da safen nan ma wani 80 messages na ba da, kuma kowanne na ba da sai da yawa na ba su ma an sa shi a ina tsammanin ma ba za ka yi reply ba. Ina da yawa ce min a'a, ina tsammanin ba za ce me yasa wai ai yawanci ku ba ku reply. To na ce to ni insha Allah, insha sai dai in message ya kai irin kamar 1000 ne. Yawwa, in ya kai irin kamar 500 haka, irin 300 haka, ba kowanne za ka yi reply ba.
Ba time.
Yawwa, shi ne. Saboda akwai ba ma a nan ma Instagram ba, za a gan shi a Facebook, za a gan shi a nan, za a gan shi a nan, za a gan shi a nan. A Instagram, Facebook, Twitter, duk za a ga message. Kuma dole za ka nemi dai ko ta yare ka ɗan amsa wa mutane.
Gaskiya ne. So a tsofaffin waƙoƙinka kwanaki da na ji su, na ga yawanci ka fi fuskantar harkar waƙar soyayya.
Na'am.
Shin har wasu suke tunanin cewar ko akwai wata yarinyar da ta taɓa yaudarar ka ne, oho?
Kai. To ai shi wannan, shi ita wannan rayuwa ce wannan.
Haka ne.
Ba wani namijin da zai ce wai mace ba ta taɓa yaudarar shi ba, kuma ba mace da za ta ce namiji bai taɓa yaudarar shi ba. To wannan rayuwa na haka dole ne. It's like experience, learning from experience. Dole za a yaudare ka, dole kai ma ba za ka san lokacin da za ka yaudara ba.
Haka ne.
Ko ka kawa gane ne ko irin, to irin wannan abun da haka.
Ne. So a cikin waƙoƙinka wacce waƙa ka fi so?
Kai, duka ina son su.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ina son su. Dan in zan yi waƙa, ina gaya maka, in dai zan je studio zan yi waƙa, shi producers ɗin da nake aiki da su sun san in zan zo ne waƙa ba na yin waƙa banza. In zan yi waƙa, zan yi waƙa ne kamar ba zan yi wata waƙa ba.
Haka ne.
Kamar irin wannan ce last waƙar da zan yi a duniya. Haka nake yin waƙa ta.
Haka ne.
To ni haka nake. Kuma shi sa in zan je wajen producer, in dai kafin ma na je na riga na gama practice ma abin da Irin kiɗan da nake so na riga na gama practice shi, dan ina buga, na iya buga jita.
Abin da za ka yi.
To kaga dole kuma wani sa'in a jita ta nake buga, zan samu progression ga yanda nake so. Sai in mishi bayanin ce ga yanda nake so nan. Ko sai na yi waƙa mu fara kiɗa. Kuma baya ɗaukan mu ma irin awa 1 mun gama komai da komai da
Na bench. Duba rana da wata suna da haske, gimbiya ta sai ke, soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta sai ke, soyayyar mu har abada. I love you baby, masoyiya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, masoyiya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. Na samu ɗiya kyakkyawa, duba yarinya son kowa. Ke na baiwa amana, amanar zuciyata. Mama used to tell me, when you find a good girl, don't you ever let it go. No, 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 no. Hajiya ki ganta, ita ce sarauniya ta ai. Gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone for love. Our love is here to stay. Our love will never end. Rana da wata suna da haske, gimbiya ta sai ke, soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta sai ke, soyayyar mu har abada. I love you baby, masoyiya baby. I love you baby, soyayyar mu